Adawiyya, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba ya sake kallon su Yaya Kabiru ya ce musu, a yau na tara ku ne a nan don in shaida muku cewar ran da duk aka wayi gari ba na duniya, to dukanku na bar wa amanar uwata ba wani mutum ɗaya ba, saboda ni da Baba ya yi gamsuwar da ya bar min amanar Zuwaira. Ni kaɗai, bayan shi rayuwa ta sa na bar ta ta wahala, balle Lamiɗo da ya iya wahalar da uwata a kan idona da na uwarshi. Lokaci mai tsawo Baba ya ɗauka yana yin magana kafin ya ce, ke uwata, laifin da kika yi na zartar wa kanki da hukunci da kike yi shi ne ya sa ba zan yi komai kan duk wani abin da aka yi miki ba. Ina kuma so in ƙara jaddada miki cewar ko bayan raina ban yarda ki sa ƙafa ki fita daga gidan Lamiɗo ba, don haka ki koma ɗakinki ki zauna. Na ce mishi to. Ke kuma ƙarama, ba zan ce miki komai ba, ki je ki yi duk abin da kika ga ya yi miki daidai. Mun fito za mu tafi, Yaya Junaidu ya kira ni, na yi maza na je wurin shi. Sai ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, kar ki ruɗu da abin da Baba ya yi wa Mustapha a cikin mutane. Ki ɗauki hakan tamkar wata dama a wurinki da za ki rinƙa yi mishi abin da kika ga dama. Ina fatan dai kina sane da cewar haƙƙuƙuwan shi da suke kanki ba su sauya ba. Sannan duk da bayanan da kika yi, ni na yarda da cewar babu wani abin da Mustapha zai yi da nufin ya cuce ki. Don haka ki yi hankali da kanki. Ya wuce ya tafi ya bar ni a tsaye cikin tunani. Kalaman Yaya Junaidu sun kashe min jiki, sai dai kuma inda matsalar take shi ne, a yanzu ba na son ganin Yaya Almu a kusa da ni, ko maganar shi na ji sai in rinƙa jin gabana yana faɗuwa. Babu lokacin da nakan samu natsuwa irin lokacin da na san baya gari. Bisa wannan dalili sai na fi sha'awar da a bar ni in koma wurina in yi zamana ni kaɗai. In ya so su bar auren a ce yana nan bai mutu ba. Don kuwa ni kaina ban taɓa sha'awar mutuwar auren namu ba. Don ba na yi wa kaina sha'awar zawara. A wannan dawowar da muka yi babu abin da bai yi ba don mu daidaita mu zauna lafiya, na ƙi yarda. Ba na shiga komai na hidimar gidan, sabuwar 'yar aikin da suka kawo ba na sa ta ba na hana ta. Tsakanina da ita ina kwana ne kawai ina gajiya. Bayan da na yi amfani da su nawa nan take nake gyara su in adana, na ma daina shiga kicin ɗin. Da yake na haɗakar a wanda yake cikin falo na nake aiki. Ba na kuma yin girkin tare da kowa. Ina zaune cikin falo na ice cream ɗin da nake sha. Yaya Almu ya shigo ya zauna yana yi min magana. Rabi'atu ta rarrafo ta shigo cikin falon ta zo ta dafa jikina ta miƙe ta tsaya tana kallo na. Da sauraron in yi mata wasannin da muka saba. Don kawai in ɓata mishi rai na ƙwala wa Baba Talatu kira ta shigo na ce mata, ɗauke min wannan yarinyar, ki bai wa waccan matar ita. Ta miƙa ta ɗakin su. Baba Talatu ta yi maza ta fice daga ɗakin ta yi tafiyarta ba tare da ta yi abin da na ce ɗin ba. Shi ma yayan ficewa ya bar min ɗakin saboda ya zo iya wuya da abin da na yi. Sai bayan fitar shi ne na sa hannu na sure ta muka shige can ciki. Ko zuwa wurina ya yi ranar girki na zai min wata magana sai in gaya mishi. In raba ka da mai haihuwa zai min wata magana sai in gaya mishi. In raba ka da mai haihuwa don ka zauna tare da ni da ba na haihuwa. To ai kai kuma sai kawai ka fita hanyata, me za ka yi da ni? Duk wani abin da na rinƙa yi mishi a wannan lokacin shanyewa ya rinƙa yi tamkar dai ba shi ne Yaya Almun da na sani ba. Illa iyaka dai gaba ɗaya shi ma ya kama kanshi ya fita harkata. Ina kwance a ɗakina ranar Talata da safe bayan na gama wanke ƙurarrajin bakina da garin ararraɓi da aka bani shawarar amfani da shi. Ji nake tamkar in kurma ihu saboda tsananin zugin da bakina ke yi. Baba Talatu ta shigo ta same ni, yaya dai uwar ɗakina? Na kalle ta cikin natsuwa na ce mata, bakina ya dame ni Baba. Ga shi ƙwarzo yau ma ya sake fito min ko ruwa ba ta iya sha. Ta kalle ni cikin kulawa da tausayawa, sannu uwar ɗakina. Ai ke ce kina fama da ciwo amma kin ƙi yarda ki gaya wa mai gidan. An taɓa yin haka a ce kana zaman mutum amma ba za ka gaya mishi damuwarka ba? Ina kwance a nan wurin ina fama da kaina saboda matsanancin zazzaɓin da ya kama ni. Ina cikin tunanin abin yi sai ga Yaya Almu ya shigo cikin kwalliya sosai. Nan da nan ƙunshin turaren shi ya gauraye ko'ina. Ina shirin mu gama gaisawa in nemi izinin shi don zuwa ganin likita kan matsalolin da suke damuna. Sai kawai na ji ya ce min zan yi tafiya zuwa London da Lailatu, zan kai ta a yi mata wankin ciki saboda yawan ɓarin da take yi a ɗan tsakanin nan. Ina daga kwancen na ce mishi to sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ya juya bayan ya ce amin. Ita ma Lailatu ta shigo ta sha kwalliya ita da Rabi'atu sun yi matuƙar yin kyau suna ƙamshi mai daɗi. Na miƙe muka yi sallama na yi musu rakiya har zuwa jikin mota. Sai da suka tafi sannan na shigo gida. Ina hawa kan gadona na soma kuka, na fara gajiya da al'amuran Yaya Almu.
Komai ƙanƙantar abin da ya min a yanzu sai in ji ƙirjina yana ta ciwo. In ji kamar zan sa hannu in ɗauko zuciyata saboda tsananin zafin da take yi min. Lailatu da ta haihu watanni 8 da suka wuce ita ce wai an tafi da ita London don yi mata wankin ciki, saboda tana yawan yin ɓari, alhalin ni tun zuwan Lailatu gidan ya hana ni zuwa ko'ina. Hatta bikin da aka yi a Katagum bai bar ni na je ba, duk da a gidanmu ne, sai kawai ya tasa Lailatu a gaba suka yi tafiyarsu. Ya ce wai ta riga ni tambayar shi zuwa bikin kuma za ta kai masa Rabi'atu su ganta. Na ce haka ne, ni kuma ba ni da abin kaiwa a gani sai kun dawo. Jikina ya yi tsananin zafi saboda tsananin ɓacin rai, ga kukan da na yi ta yi, don haka sai na kwana cikin matsanancin hali, da sai da Baba Talatu ta taya ni kwana. Gari na wayewa ta yi wa Baba waya, ta shaida mishi halin da nake ciki. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsawo ba, sai ga Yaya Junaidu ya iso. Yana ganin halin da nake ciki ya tasa ni a gaba sai Lagos, kai tsaye gida ya kai ni gaban Baba. Ya zuba min ido yana kallo na, wani irin lalacewa kika yi haka uwata? Gaba ɗaya kin tsangwami kanki, kin hana kanki sakat, kin ƙi sakin ranki ki yi kyan gani. Maganganun da Baba ya soma yi min ya sa na kama kuka, ina roƙon shi ya bar ni in zauna a gida. Na gaji da zama da Yaya Almu, yana nema ya haddasa min ciwon zuciya. Tsawon lokaci yana ta rarrashi na kafin na haƙura na daina kukan da nake yi. Washegarin zuwa na Lagos, Umma na ta iso saboda kiran da Baba ya yi mata. A ɗakinta ta same ni a kwance. Na yi kuka har idanuwana sun kumbura. Umma ta zuba min ido tana kallo na cikin natsuwa da tausayawa. Me ke damun ki haka Adawiyya? Na ce mata ban sani ba Umma, illa iyaka dai ƙirjina yana min ciwo. Zuciyata ji nake yi tamkar in ɗauko ta saboda tsananin zafin da take yi min. Ga kada ƙwarzon da ke damuna. Ta ce to tashi mu je in kai ki asibiti, ga Junaidu ya zo za mu tafi tare. Na ce mata to. Ina zaune gaban likita ina amsa tambayoyin da likita ke yi min, sai Umma ta karɓa tambayar ta hanyar cewa, tana da matsala ne dakta? Gwaje-gwajen da aka yi mata a baya sun nuna tana da matsalar ƙanƙantar mahaifa da yawa, wanda suka ce ba zai bari ta haihu ba. Likita ya sake kallo na kafin ya ce to amma a sakamakon wannan gwajin ai ya nuna ciki ne da ita. Ji na ne tamkar ina yawo kan gajimare saboda ruɗewa. Umma kuwa cewa ta yi, a kira mata yaron da suka zo tare yana nan a waje. Nan da nan Yaya Junaidu ya shigo hankalin shi a tashe saboda ya yi zaton wani abu ne mai tsanani ya faru. Zauna ka taya ni jin wata magana Junaidu. Ya maza ya zauna yana kallon ta cikin sanyin jiki ya tambaye ta mai ya faru Umma. Umma ta kalli likita ta ce mishi, Dakta me ka ce yana damun Adawiyya? Likita ya murmushi ya ce shekara nawa ne da auren nata ne Hajiya? Har kike so ki ɗeba tsammani? Ta ce mishi 7 har da wasu watanni. Yaya Junaidu ya gyara zama ya ce mishi menene dakta? Likita ya ƙara kallon takardun da aka kawo gaban shi ya ce wannan normal abu ne yake gare ta. Yaya Junaidu ya yi wani motsi mai ƙarfi kafin ya ce yi mata scanning dakta don mu ƙara tabbatarwa. Ya maza ya ce to shi kenan. Ina kwance kan gadon likita gaba ɗaya hankalin Umma da Yaya Junaidu har da ni ma yake kan allon kwamfuta da likita ke dubawa. Bayan ya shafa min wani ruwa mai ɗan sanyi yana kuma bin marata da ɗan wani mulmulallen abu. Yana gogawa, nan da nan allon ya shiga bayyanar da abin da ake son gani. Ga shi nan ai har ya zama mutum, maganar likita kenan. Yaya Junaidu ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ya shiga yin tasbihi. Yayin da Umma ke ta faman kuka, ni kam a kwance nake zuciyata sai faman bugawa take yi. Ji nake yi tamkar a mafarki nake, wai ciki ne da ni abin da na riga na ɗeba tsammani. Kowa ma ya haƙura. Cikin zuciyata na ce Allah na gode maka, Ubangiji ka sa abin da nake ganin na motsi mutum ne a cikin cikina. Ya tabbata gaskiya ne ba mafarki nake yi ba. Ciki ne ga shi watanni kusan 5 baya motsi ne mai ƙarfi a dalilin ƙarancin kuzarin da ke gare shi. Ba ta cin abinci, ba ta kula da kanta, ta rasa abubuwa masu yawa. Don haka shi ma ya rasa ƙarfi. Jikin Umma yana rawa ta ce yanzu me abin yi dakta? Ya ce za mu ɗan sa mata drip don ya rage mata yunwa kafin mu ɗauki matakin da ya dace. Ina kwance kan gadon likita ana yi min ƙarin ruwa a sabon ɗakin da aka kai ni bayan tafiyar Yaya Junaidu gida. Har lokacin Umma da ke zaune a gefena ba ta iya cewa komai ba, in ban da kukan da take yi. Tsawon lokaci muna nan a haka har barci mai ƙarfi ya ɗauke ni. Farkawa kawai ne daga bacci na samu Baba a tsaye a kaina tare da likitan da ya duba ni. Ita ma Umma tana tsaye a gefen shi. Kin tashi uwata? Na ce i Baba. Na yunƙura don in tashi in gaishe shi ya maza ya maida ni da hannun shi. Koma ki kwanta ki huta ki samu natsuwa. In Allah ya yarda Allah zai kawo mana ƙarshen damuwarmu.
Ban yi magana ba, saboda sai na ji ina jin nauyin amsawa. Ya sake kallon likita ya ce mishi, tunda ta farka a sake yin scanning ɗin. Nan da nan likita ya bi umarnin da aka ba shi. Dakta ya ce, ga shi nan yallaɓai. Mutum ne ka gan shi, in kana son sanin mace ne ko namiji ma za mu iya dubawa. Baba ya yi maza ya ce, a'a, ba abin da na zo gani kenan ba, mun gode Allah shi ne mafifici mai baiwa, shi ne wanda ba a ɗebe tsammani daga samun alherin shi. Umma ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce haka ne. Ya ƙara juyawa wurinta ya ce iko sai Allah, wa ya ga min Zuwaira riƙe da ɗan da uwata ta haifar mata? Umma ta yi murmushi a karo na farko tun bayan kukan da ta yi. Ta ce a'a, mene ne daban sauran 'ya'yan da na yi ta ɗauka fa? Ya yi saurin yin murmushi. Ya ce a'a dai Zuwaira. Ya sake mai da hankali wurin likita ya ce mishi, sallame ta su koma gida, za a kula da ita, kai kuma in ka tashi sai ka biyo ka karɓi goron albishir ɗinka. Ya ce to, ya yi ta godiya, tun kafin ya san me za a ba shi. Mun dawo gida, likitan da ya gan ni a asibiti kuma shi ne wanda ya ci gaba da zuwa gida yana duba ni, saboda irin alherin da Baba ya mishi. Magunguna ya rinƙa bayarwa tare da shawarwari kan irin abincin da ya dace in riƙa ci, saboda ƙurarrajin da ke damuna. Nan da nan na samu ƙarfi a jikina, saboda na fara rabuwa da yunwa da na yi kan ka ce meye wannan kuma sai ga cikina ya fara motsi a-kai-a-kai. Ba zan iya kwatanta farin cikin Umma ba a wannan lokacin. Ba zan iya cewa ga halin da take ciki ba. Duk da Umma ƙarama tana gidan ba ta san me ke faruwa ba, abin da ta sani dai kawai shi ne ba ni da lafiya. Ga shi kuma Umma ta yi sa'a Baba ya ce kowa ya kama bakin shi ya yi shiru. Ba ya so a yi ta yawo da maganar, sai dai kashedin da Baban ya yi bai hana Umman yin waya ta shaida wa Umma Amarya abin da ake ciki ba. Sati 2 cif da tafiyar su Yaya Almu sai ga shi sun dawo, a gida suka sauka, don isowar dare suka yi. Daga shi har Lailatu da Rabi'atun sun yi shar gwanin sha'awa da su. Kai ka ce ba asibiti suka je ba, daga hutun amarci suka dawo. Sai dai ganina da Yaya Almu ya yi a gida ya yi matuƙar ɓata mishi rai. Kasa ɓoye ɓacin ran shi ya yi don ko tafiya masaukinsu da aka ba su shi da Lailatun bai je ba. Ya zauna gaban Umma yana tambayar ta abin da ya sa ake keta mishi haddin gidan shi. Umma ta kalle shi cikin natsuwa ta ce mishi to Babangida sai ka yi haƙuri, ni ma kirana kawai Alhaji ya yi ya ce min in zo in kai Adawiyya asibiti ba ta da lafiya. Cikin daren ranar muka hallara a gaban Baba, saboda Yaya Almu ya tuɓure ya ce bai yarda da gatan da ake yi min ba, wanda yake ba ni damar wulaƙanta shi. Don me shi ba zan gaya mishi ba ni da lafiya ba, sai bayan ya bar gida zan sa a faɗa a gida. In ba raini da wulaƙanci ba me zai sa in yi haka, in ban da na san ina da waɗanda suka tsaya min. Yaya Junaidu shi ma ya shigo saboda kiran da aka yi mishi, don Yaya Almun ya ce yana da magana da shi. A fusace ya kalle shi ya ce mishi, kai kake ɗaure wa Rabi gindi kan duk wani abin da take.